Mai sauraro da kallo na, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan takaitaccen shiri, sharhin siyasar mako, wanda a wannan lokaci shirin na musamman ne wanda kai tsaye za mu yi duba ne ga batutuwan siyasa da suke faruwa a nan jihar Kano. Sunana Ibrahim Ishaq dan uwar dai kamar kullum, kuma a wannan karo ni ne dai hallau zan ci gaba da gabatar muku da shi wannan shiri, sharhin siyasar mako. Idan ba a manta ba, a ƙarshen shi wannan mako da muke shirin bankwana da shi, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya kai wata ziyarar bazata ɗaya daga cikin wuraren da ake dafa abinci da gwamnatin jihar Kano take ɗaukar nauyi domin ciyar da masu ƙaramin ƙarfi ko rangwamen gata a cikin shi wannan wata na Ramadan. Wadda ziyarar tasa ta zo mutane da mamaki kuma ta ɗauki hankali matuƙa. Daga cikin irin abubuwan da ya yi kuma za ku iya gani da idanunku domin mu haɗu mu yi sharhi tare.
Look at this nonsense. Look at this nonsense.
Mu jiya muka fara, jiya kuma kai daɗe, kuma mu muke siyan fulawa, sun ce ba.
Waye ya ba ku kayan aikin? Waye ya ci ku?
Ciyaman ne ya ba.
Waye ciyaman?
Amma shi ya tura mu muka karɓi kayan.
Waye ciyaman?
Hizba ne?
Eh, ya tura ne na municipal.
Kanin sake dawowa in tara an yi abin da
To, tunda aka gana ɗauko bakin gilashi, kun san da labari ko? Kun dai ji abin da mai girma gwamna ya faɗa da kansa. This is unacceptable. This is nonsense. Kuma kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, abin takaici ne da damuwa a ce gwamnati ta ware ire-iren waɗannan maƙudan kuɗaɗe domin ciyar da masu rangwamen gata, amma kuma wasu zo sun ɗauka suna karkatar da shi ta hanyar da bata dace ba. Wannan al'amari ne da yake haska waɗansu abubuwa guda biyu zuwa uku, wadda na ukun zan iya cewa shawara ce ga shi mai girma gwamna. Na farko dai, hakan ya gwada cewa duk girman gwamnati ko duk girman shugaba ko duk tasiri da kwarjininsa, idan ba Allah ya taimake shi da abokanan aiki na ƙwarai ba, to zai ta ɗauko amanar al'umma yana dankawa a wurin da bai dace ba. Za a riƙa bawa mutane amana, amma kuma suna cin amanar. Yanzu kamar wannan abin takaici da damuwa, a watan Ramadan amma a ce an ɗauko dukiyar al'umma an baku don ku ciyar da masu rangwamen gata, wai sai wasu sun mayar da wannan hanyar samun kuɗi, sai sun ɗauko sun yi cuwa-cuwa, sun yi abin da ba shi kenan ba a ciki. Kamar da yadda shi kansa mai girma gwamna ya faɗa, fi sabilillahi, wannan ɗan abin shi za a ɗauko a bawa mutane a matsayin shine abin shan ruwa, ko ƙosai ne ko fanke ne a cikin leda a kullu, gashi nan dai abin da yanayin yadda shi kansa abincin ko dabbobi ake bawa, an san ba a cika ka'ida na adadin kuɗin da aka ware domin wannan aiki ba. To hakan ilimi guda ɗaya yake haskawa gwamna. Abu na biyu kenan, cewar waɗanda fa duk yake ɗaukowa a kusa da shi domin su taya shi aiki, akwai da yawa waɗanda ba fatansu su taya shi aiki ya sauke amana ya game da Allah lami lafiya ba. Burinsu gwamnati ta ba da dama a yi aiki na al'umma, me za mu samu a ciki? Abin da zai shiga aljihunsu, ma'ana shine burinsu kawai. Wannan shine abu na farko da ya kamata mai girma gwamna ya sa a cikin zuciyarsa. Abu na kusan ƙarshe da na ce shawara ce ga shi mai girma gwamna shine wannan ya kamata ya ƙara masa ilimi na sanin cewa ya kamata fa ya ɗauko abokanan aiki na ƙwarai jajirtattu waɗanda za su taimaka masa domin sauke amanar al'umma. Domin wannan halin da ake ciki a mulki irin na Najeriya a yanzu, duk wanda ya game da irin wannan mulkin kuma bai samu abokanan aiki na ƙwarai ba, to tabbas ranar gobe kiyama zai ɗanɗana. Kuma mai girma gwamna, akwai magana guda ɗaya mai ɗaukar hankali wadda aka yi tun farkon fara mulkinka, cewar ba fa kai ne kake yin mulki ba, akwai waɗanda a gefe su ne suke bada umarni, ma'ana su ne ma suke da sitiyarin sarrafa wannan gwamnati taka. To abu guda ɗaya da ya kamata mai girma gwamna ka gane shine al'ummar jihar Kano kai suka zaɓa, kuma nauyin wannan amanar akan ka take. Idan aka tashi yin hisabi ranar gobe kiyama, Allah ba zai karɓi uzurinka na cewa wasu ne fa suke baka umarni ba. Idan ma ta tabbata gaskiya kenan wannan zargin da ake yi, kai za a yi wa hukunci, a yi wa hisabi daidai da abin da ka aikata a cikin wannan mulkin naka. Saboda haka nauyi ne akan ka na ka ɗauko abokan aiki na ƙwarai, nauyi ne akan ka na ka yi jan ido, ka sa wannan baƙin gilashin ka ce ba za ta saɓu ba idan an zo da abin da ya saba da muradin al'umma ko abin da kake da niyya mai kyau domin hidimta wa al'umma cikin wannan mulki naka. Domin mafi yawanci mutane ina ji suna faɗa, da za fa a barka mai girma gwamna kai kai kaɗai ziryan ka gudanar da mulkinka a jihar Kano, To da yawa na ji mutanen da suke cewa za a samu the best Kano State governor ever, ma'ana gwamnan da ba a taɓa samun kamarsa ba ta fuskar nagarta da kuma yi wa al'umma hidima. Idan ku har kana so wannan buri naka ya cika, ni ma na gamsu kana da niyya mai kyau, kuma na jinjina maka musamman a wannan matakin da ka fara ɗauka a wannan samame da ka kai kan abincin ciyarwar Ramadan. Amma dai dole sai ka yi jan ido a gurare da yawa, wadda irinsa ne jan idon da da kai tun farko ma da gwamnatin ba ta tsinci Talata ta Laraba ba. Tunda nan aka zo aka riƙa yin magana cewar rusau ɗin da aka yi wanda ya janyo aka yi wa mutanen Kano asarar naira miliyan 3,000. Naira miliyan 3,000 fa, ba naira miliyan 3 ba. Wanda dai gwamnatin ka ta biya diya ga waɗannan da aka yi wa rusau suka je kotu. Ni na ji daga majiya mai tushe cewar mai girma gwamna baka so ba, ba a san ranka wannan abu ya faru ba. Amma dai gashi an tilasta ka, an tankwara ka, kaje an yi abin da yanzu gashi an zo gwamnati ta yi asarar waɗancan kuɗaɗe. To irin wannan katsalandan ɗin fa daga waɗancan gusoshi da ake zargin su ne suke juya stiyarin wannan gwamnati taka. Idan har za a zo gabar da ba za ka yi jan ido ka nuna cewar kai ne gwamna kuma kai ne kake da ƙarfin iko na zartarwa ba a wannan jiha ba, to za su kai ka ne su baro ka. Domin ranar gobe kiyama kai za a tuhuma ba su ba. Kai ne Allah ya arawa wannan siffa ta shugabanci, kujerar mulki, kujerar gwamna ko ta shugaban ƙasa. Siffa ce ta Ubangiji fa da yake arawa wasu daga cikin zaɓaɓɓun bayansa, ba kowanne gama Garba. To Allah ya zaɓe ka, ya baka wannan amana, kuma ka ɗauki raini ko kuma katsalandan ko kuma azarbaɓi daga waɗansu daga gefe saboda suna tunanin su ne sila na kasancewar ka gwamna. Ka zo ka je ka jefa kanka a rijiya gaba dubu da ranar gobe kiyama za ta yi maka wahalar fitowa. Mai girma gwamna, cikin girmamawa ina baka wannan shawara, ka yi jan ido, ka kuma zama gwamnan, ka yi gwamna na gaske. Kai idan ta kama ma ka zama kafi gwamna, domin akwai gaɓoɓin da sai an ciza an busa, amma akwai gaɓoɓin da ɗan Najeriya baya buƙatar shafi'iya ka bashi ya ci jaki ko ya ci doki. Malikiya yake buƙata, ka karya shi ka ɓalla shi sai ya bi. Amma fa in ji tanka na Galadanci a cikin wani shirin siyasa. Saboda haka mai girma gwamna, ina baka wannan shawara, lallai ka jajirce ka tabbatar ka iya gwamna a karan kanka ba tare da kana bari ana yi maka katsalandan ko kutse a cikin sha'anin mulkin ka ba. Ma sauraro, nan zan yi sallama da ku cikin sharhin siyasar mako na wannan lokaci. Ibrahim Ishaq dan uwar mun ke mana sallama da fata alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.